News.
Ƙasar Saudiyya ta sanar da wannan shiri nata na fara baiwa miliyoyin raƙuman da ke ƙasar fasfo ne a baya-bayan nan, wanda yanzu haka tuni wasu daga cikinsu sun fara mallakarsa. A cewar mahukuntan ƙasar, sun ɗauki wannan mataki ne domin inganta kula da su da kuma sauƙaƙa tsarin gudanar da harkokin kiwon amalen. Haka kuma sun bayyana cewa wannan matakin zai taimaka wajen ƙara yawan amfanin fannin da inganta kiwon raƙuma tare da samar da ƙarin inganta tattara kundin bayanai da za a riƙa dogaro da shi wajen tantance shaida da mallakar raƙuma. Mahukuntan sun bayyana haka ne ta cikin wani saƙo da Ma'aikatar Muhalli, Harkokin Ruwa da Noma ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, inda har ma saƙon ke ɗauke da hoton fasfo ɗin, wanda ke da launin kore tare da tambarin ƙasar da kuma hoton raƙumi mai launin zinariya. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ruwaito cewa wani rahoto da gwamnatin Saudiyya ta fitar a shekarar 2024 ya bayyana cewa akwai kusan raƙuma kimanin miliyan 2.200 a ƙasar. Haka kuma ta ƙara da cewa ƙasar ta Saudiyya na shirya gasar kyau na raƙuma a lokacin bukukuwan shekara-shekara, lamarin da ke nuna muhimmancin raƙumi a al'adu da tattalin arzikin ƙasar. Ummul Khair Rabi'u Yusuf, Hasant News.